Jin cewa a shirye kake za ka ba wa Allah gudumowa da ranka da lokacinka da dukiyarka da dukkan abin da Allah ya hore maka. Ka yi amfani da lokacinka kafin rashin lokaci ya same ka, kamar yadda manzo Allah yake faɗa a hadisi ingantacce: "Ightanim khamsan qabla khamsin." Daga cikin lokutan da aka ce ka ci ribarsu guda biyar kafin biyar su same ka, akwai shababaka qabla haramika. Ka yi amfani da lokacin samartakanka kafin lokacin tsufanka. Duk saurayin da bai yi amfani da lokacin samartakansa ba, wallahi zai yi da na sani, sai ka ciza yatsa, za ka yi kuka ranar da kukan baya amfani a gare ka. Kar ka lalata rayuwarka, ka zo daga baya kana neman ka dawo ka gyara, gyaran ya gagara.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت.
To ka ji.
كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Wannan alaramman da ba dan da ba dan mazan ce gaskiya kana da mugunta. Yanzu ana maganar samartaka, ka je ka jawo ayar mutuwa. Saboda Allah, ina ta lallaba yan uwana mutane na su taho mu je. To kai ka gama kashe su, to me amfanin wa'azin zamu kare? Ka kai su kabari. Fi sabilillahi, ni baran muku maganar mutuwa ba gaskiya yanzu, dan ba wani harkar mutuwa mu yanzu anan. Dan Allah ta tafi ta yi gaba, ba ita ake magana ba. Haka kawai ana zaman lafiya ka gayyato mana mutuwa. Ka ji saboda keta irin na alaramomi gardawa, wai hatta idza jaa ahaduhumul maut, wai har sai ɗayan su mutuwa ta zo. Ai za su tuba, za su gyara kafin mutuwa ta zo. Kai kuma gaggawa. Kada mutum ya zo ya nadama, ya yi da na sani. Kafin ka mutu ma za ka ga ɓacin rai, za ka ga damuwa, za ka ga baƙin ciki. Wallahi wannan duniya sai ta koya maka hankali, matuƙar ba ka yi amfani da damar da ka samu ba. Duk sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tafi ya bar su, majoritinsu gaba ɗaya ba su da shekaru na samartaka, su ne suka fi kowa yi wa addinin Allah hidima. Wani an naɗa shugabanci shekara 21, wani an naɗa shekara 18, wani shekara 25, wani shekara kaza, wani shekara kaza. Su tafi garuruka, su riƙe garuruka da ƙananan shekarunsu, suka zama manya alhali shekarunsu ƙanana ne, saboda sun samu tarbiyya islamiyya. Duk jihadi da Annabi ya yi, duk yaƙuƙa da manzo Allah ya yi, mafi rinjayen numbers wanda suka taimaka masa su ne samari matasa, su ne gishirin tafiyar, su suka ba da jininsu. Musuluncin nan ya ɗaukaka yau har ya zo ƙasar Ghana, birnin Accra. Da yau ba su ba da lokacinsu ba, da musulunci yana cikin wani yanayi. Kai yau sai dai a karanta maka tarihi ka ce Allahu Akbar, amma kuma baka shirya ba da rayuwarka da kanka ga addinin Allah ba. Idan ka duba tarihin sahabbai, mazansu da matansu, ba wani wanda ya bari lokacin samartakansa ya wuce masa face sai da ya ci moriyar wannan ƙarancin shekaru nasa da lokacin samartakansa, ya yi wa Allah abin da ya kamata ya yi wa Allah. Daman ai imani da riko da addini da kama da'awa da taimakon musulunci Ai samari su ne suke fara runguma. Innahum fityatun.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Haka dai.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Wato Allah ramman nan yana so ya nuna mun shi ma fa matashi ne. Ba ku lura ba, ga ayar da na tabo sai je kamo wani wuri ko? To za mu daidaita nan gaba da kai, ka shirya. Allah tabaraka ta'ala ya mana bayani akan Ashabul Kahf. Ai su ne matasan, shi yasa Allah ramma ya kamo mana daga gaba Ashabul Kahf. Ku je karanta tarihin su kamar yadda malamai suka yi bayani. A ciki Ubangiji tabaraka ta'ala ce samari ne matasa, amanu bi rabbihim.
إنهم فتية آمنوا بربهم
وزدناهم هدى. Matasa ne suka yi imani da ubangijinsu, Allah ya ce muka ƙara musu shirya. Ashe idan saurayi ya taso ya ce ya shirya zai yi musulunci, zai addini, sai Allah ya daɗa ƙarfafansa, sai Allah ya daɗa taimakonsa, sai Allah ya daɗa tallafa masa, sai Allah ya daɗa riƙo da hannun shi. Cikin shawarwari da yake so na bawa samari matasa a gurguje shine na farko ilimi. Wallahi duk saurayin da yake so ya rayuwa mai yanci, rayuwa mai mutunci, ya zama mu'azzazan mukarraman baina qaumihi, abin girmamawa, abin karamci da ɗaukaka a cikin mutanensa, to yi ƙoƙari ya samu ilimi. Ilimin nan guda biyu, da ilimin addini da ilimin zamani. Na ce ilimin zamani ya hada da ilimin sana'a, ilimin boko, duk wani ilimin da zai taimake ka akan duniyarka a matakin farko. Allah bai haramta ma ba, ka je ka nema. Ku yi karatu, kada ku kashe kanku kuna raye. Akwai waɗanda matattu ne. Malamai suka ce aljahilu mayyitun walau kana hayyan. Jahili mushe ne, matacce ne, ko da yana raye yana tafiya a bayan ƙasa. Kar ka kashe kanka, ga ka kamar baka. Malamai suka ce kafa bil ilmi sharafan an yadda'ihi man la yutqinu. Ya ishi ilimi ɗaukaka da sharafa wanda bai iya shi ba, wanda bai da ilimi yayi da'awar shi mai ilimi ne. Saboda muhimmancin ilimi, har wanda bai da shi sai ya ƙarya shi mai ilimi ne, saboda ilimi kwalliya ce, ilimi ɗaukaka ne, ilimi matsayi ne. Jahili yana so a ce masa malami. Yau sau da yawa fa za ga mutum yana tafiya a titi, komi bai sani ba, sai ka da ana malam, sai ce na'am. Amma za ka ga jahili, wa kafa bil jahli zamman, ya ishi jahilci abun ki, abun zargi. Wanda yake jahili ne amma baya so a danganta masa suna na jahilci. Yanzu kamar jahili yana tafiya a titi, ka ce jahili, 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 bai zai fa juyo ba, bai zai juyo ba. Amma in ka taba kafaɗarsa ka ce kai jahili ana magana, ina jin sai dai da kutufo za ku rabu da shi, zai buga maka naushi ne. Amma fa shi jahilin ne. Me yasa? Saboda ba a son jahilci. Ko wanda yake cikin jahilcin baya son shi. Allah ya yi ta gaya mana a cikin Alkur'ani mai ilimi. Ilimin farko ilimin sanin Allah, ilimin tauhidi. Fa'alam annahu
فاعلم أنه لا إله إلا الله.
Haka dai.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Fa'alam, Allah ya ce ka sani, kai ilimi shine ka je kai karatu. Ya za ka yi ka sani in baka je makaranta ba?
Bai zai yi ka sani ba in baka je makaranta ba. Ya za ka san Allah cewa la ilaha illallah ne ko la ilaha illa huwa ne idan baka je makaranta ba? Da haka kamar aya ce a ciki, haɗa kayanka, tattara, fita, tafi makaranta, je kai karatu ka san Allah. Idan ka san Allah, sai kuma ka san duniyar da za ka rayu a cikinta ka bauta wa Allah. Ilimin sana'a, ilimin kasuwa, ilimin mu'amala, ilimin zamantakewa, da dukkan sauran ilmumuka na addini. Fita ka je ka koyo a duk inda za a koya maka. Babu girma, babu girman shekaru akan zuwa makaranta. Yanzu a bayana ɗin akwai dattawan da sun haife ni, sun ma yi jika da ni, amma suna zaune. Ya kamata yanzu suna gida suna kwance, amma tun da neman ilimi ne sun fito, sun baro gidansu, suna zaune, suna so a ƙare su, su san Allah. Daga cikin hanyoyi da ake samun ilimi shine a je makaranta, sannan a je wa'azi, a saurari karatu. Yanzu duk nan ko almajirai ne, duka kun taho neman ilimi ne. Ba wanda zai tafi daga nan face sai ya ƙaru da karatu, sai ya ƙaru da wani abu na ilimi. Ka haɗa wannan da wanda yake zaune yana danne-dannen wayarsa, ko yana kallace-kallace na banza, ko yana can yana gurin 'yan mata, ko yana gidan shaye-shaye, ko ma yana buge ya sha ƙwaya. Ka haɗa wanda ya zo ya zauna yana ji ana ja masa ƙur'ani, ana fassara masa shi, ana ja masa hadisi, ana masa bayani. To ina kira ga samari matasa, ku nemi ilimi, ku yi karatu, don annabi ma Allah ya umarce shi da yi karatu. Akwai aya? To kaga rawar kan da kake shi yasa na gaya maka bi a hankali.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yau wace bismillah kuma tun da ka fara karatu?
باسم
Rabbikal ladhi khalaqa. To.
خلق
الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Stop. Ku kula da kafarsa, rawa take yi. Saboda ya gigice sai ya jawo bismillah. Amma na masa uzuri, ai so yake ce farkon aya a farkon sura ce, shi yasa ya bismillah. Allah ya ce iqra. Ko ban fassara maka ba, ka san me ake nufi da iqra? Yi karatu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ba umarni, mu kuma aka ce mu koyi da shi. Kai ma wannan matashi da ke gabana ina ce da kai iqra, yi karatu. Kalli da Qur'ani ya zo bayanin ayi karatu, sai bar ƙofar abu da yi ta karatu kawai, yi karatu kawai, ka karanta, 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 saboda ilimi mai alheri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka yi masa wannan wahayi sai ce ma ana bi qarin, ni ba mai karatu ba ne, ban iya karatu ba. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Mala'ika ya ce da shi, Allah ya ce a gaya ma ka yi karatu da sunan Ubangijinka da ya yi halitta. Ka ji tauhidi. Ba shine nace maka farkon karatu shine ka san Allah ba? Kaji shi ma cewa aka yi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Ubangiji shine halicci dan adam, ya halicci mutum daga digon mani, ya mai da shi gudan jini, ya mai da shi tsoka, ya mai da shi, ya hura masa rai. Tsoka irin wacce zaka tauna a miya, kowanne mu sai da yi wannan marhala. Har yau ya mai da kai ga kana zaune har da ɗora kafa ɗaya akan ɗaya.
Hankalinka ya kwanta. Yi karatu. Allah shi ne ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Aya tana nufin duk wanda ya tafi makaranta, to Allah zai koya masa abin da bai sani ba. Duk wanda ya yi haƙuri bai girman kai ba, ya tafi makaranta, to Allah sai ya sanar da shi abin da bai sani ba. Damar ribar makaranta, ka ƙaru da abin da baka sani ba. Jahili ya yi asara. Wani malami ya ce: "Aljahlu da'un qatilu wa shifa'uhu amrani fi tartibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin, wa tabibu zaka alalim rabbani." Yace jahilci cuta ce mai kisan kai. Na zuba na gaya maka ba, za ka zo kana tafiya kana mace, gawa ce take tafiya. Jahili kamar gawa ne take tafiya. Da'un qatilu, cuta ce mai kisa, sida ce, kanjamau ne, AIDS ne zaman jahilci. Ba ka da kima a cikin mutane, ba ka da daraja a cikin mutane. Ilimi ko na tonon shaddar kashi ne ina da daraja. Ilimi ko na yasan kwata ne ina da daraja. Ilimi ko na shara ne ina da daraja. Amma mutum ya zama bai da amfani a duniya. Ƙwaƙwalwa Allah ya baka ita, baka ci moriyarta ba. Allama al-insana ma lam ya'lam. Allah ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Babanmu annabi Adam, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yi bayanin girmansa da matsayinsa a wajen mala'iku, da me ya fifita shi? Da ilimi. Za ka iya kawo ayoyi?
وعلم آدم الأسماء كلها.
Muje, muje.
ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Ba ita nake so ba. Wa idh qulna lil mala'ikati.
وإذ قلنا للملائكة
Ci gaba mana a.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا.
Haka.
فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Taka birki. Allah ya ce: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku su yi sujjada wa Adam. Wane ne Adam? Annabi Adam alaihi salam. Ku yi masa sujjada. Fasajadu, duk mala'iku suka yi sujjada, illa Iblisa, banda Iblis. Akwai maganganun malamai, shin Iblis ɗin yana cikin mala'iku ne ko baya cikin mala'iku? Wata magana ce wannan daban. Almuhim, duk mala'iku sun yi sujada, amma banda Iblis. Wa Iblis? Shedan. Wa shedan? Maƙiyinmu, aduwi, abokin gaba, wanda ya sha alwashi sai ya halakar da mu, ya kai mu wuta. Ya ce shi ba zai sujada ba. Shine halitta ta farko da ta rena Allah. Allah ya ce ayi, ya ce ba zai yi ba. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين. Allah ya ce: ya Iblis, me ya hana ka kai sujada da abin da na halitta da hannayena? Girman kai kake ko kana cikin waɗanda suna ganin su maɗaukaka ne? Allah yake gaya wa shaiɗan kai, ya ce ba zai yi ba. To malam, duk mai ƙin bin dokar Allah almajirin shaiɗan ne, kamar Allah ya ce ayi ne, ya ce ba zai yi ba. Da shi shaiɗan da almajiransa duk ‘yan wuta ne. Wa kana min alkafirin. Idan ka ji an cewa ne kafiri, wanda ya juhud, ya ƙi bin abin da Allah ya ce, ya ƙi imani da abin da Allah ya faɗa, Allah ya ce ya zama cikin kafirai. Bayan nan sai mai faru arama?
وقلنا يا وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا.
Ban ji ba fa.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة.
Su biyu.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
Dakata. Wai jama'a ku taimaka mu. Wai wakula ne ko fakula? Ku taimaka mu. Allah ran ma ya ce wakula. Wakula ne ko fakula? Ban ji ba. Arama, wakula ne ko fakula? Ka yi haƙuri, kai ka tsokane ni. Tun da aka fara karatun nan kake latsa ni. Ni ma na ce sai na rama, in ba ban haƙuri ba har mu gama karatun nan yau sai na gigita ka. Ha kawai ka rinka ja mun ayar da ban nema ba, nema kake ka taka mun birki a hanya ko? Wallahi in dai ba bani haƙuri ba, a haka za mu gama karatun nan. Allah ya ce ya Adam uskun anta, zauna kai da matarka gidan aljanna. Malam, kaji asalinmu, da ba dan maƙiyinmu azzalimi macuci abokin gaba adu ladud ba, da dukkanmu gaba ɗaya da muna gidan aljanna. To amma sai fara jayayya da ubanmu annabi Adam. Allah ya ce ku ci daga cikin waɗannan bishiyoyi ko daga cikin wannan aya, ku shiga ku zauna a cikin wannan a gidan aljanna, uskun anta wa zawjuka aljanna, ku ci ku sha iya abin da kuka dama, amma ga wata bishiya can kar a taba ta, kar a ci. To dama wannan shine ibadar ai, yi kaza bar kaza, al'amru wan nahyu. Haka aka kara gaya wa annabi babanmu annabi Adam. Ina me ya faru?
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
To me shaidan ya musu?
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Kaga ya yaudare su.
وقلنا اهبطوا
Ka bani haƙuri fa. To mu ci gaba, mu ci gaba.
وكلا منها حيث شئتما ولا
Kai kai kai, kuma duk maimaita za ka yi.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Mu je.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Haka. Gaskiya ka burge ni yanzu ka, wallahi. Allah ya saka da alheri. Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
Haka.
إنه هو التواب الرحيم.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Yawwa, yayi, yayi. Yanzu a cikin wannan ayoyi da arama ya karanta mana, kun ga Allah ya yi bayanin matsayi da daraja annabi Adam ko? Da irin yadda ya fifita shi, da irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa shi da shaiɗan. Shaiɗan ya yi taurin kai, ya saba wa Allah, ya yi girman kai, ya ƙi ya bi annabi Adam.
To muhallin shahid, abin da nake so mu ɗauka a nan kafin na je inda za mu ji. Babu wani abun mamaki ga wanda yake da ilimi idan ya samu mahassada. Ba wani abun mamaki ga mai ilimi idan wani ya rena shi. Babu wani abun mamaki ga mai ilimi idan wani yana masa baƙin ciki. Wa ya fara yi? Shedan ne ya fara yi. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo fifita Annabi Adam bayan wannan, sai ya fifita shi wato da ilimi. Sai ya nuna wa shaidan cewa Annabi Adam ya fika da ilimi. Kuma Allah ya sa aka gwada shi, aka ga shi mai ilimin ne. Allah ya kimtsa wa Annabi Adam sanin sunan komai a duniya. A riwaya aka ce hatta alqas'ata wal qusai'a, duk wani abu da ka sani a duniya sai da Allah ya kimtsa wa Annabi Adam sunansa. Shine dan Adam da aka halice shi sai yake sa wa abubuwa suna. Me sunan wannan ƙarfe? Me sunan wannan microphone? Me sunan wannan hula? Me sunan wannan kunne? Me sunan wannan anini? Me sunan wannan wuta? Me sunan wannan kamera? Me sunan wannan waya? Me sunan wancan? A'a. Za ka yi mamaki yaya aka yi ɗan Adam duk abin da aka sai sa mai suna. Wa allama Adam al-asma'a.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Ga yadda abin ya kasance, da Allah ya sanar da Annabi Adam dukkan sunannakin komai, sunan komai Allah ya sanar da shi. Sai ya kira shi, sai aka kawo kayayyakin ko komai ɗin a wannan lokaci, aka bijirar da su ga mala'iku. Allah ya ce, ku ba da sunan waɗannan abubuwa, ku ambaci sunan waɗannan abubuwa idan kuna ganin cewa an halicci wata halitta ne da kuke ganin tafi ku, ko kun fita, ko sai da aka halicce ku kafin a halicci Adam. An bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Mala'iku suka tuba, suka girmama Allah, suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Ashe Allah shi ke sanar da ɗan Adam ilimi. Ashe idan ka ga mutum yana da ilimi, to Allah ne ya zaɓe shi a cikin al'umma, ya ilmantar da shi ko ya sanar da shi ko ya taimake shi akan hanyar ilimi. To me yasa za ka yi hasada da shi? Me yasa za ka yi faɗa da shi? Yanzu mai ilimi bai kamata ka dama masa fura da nono ka gaishe shi ba, amma sai zama abokin gabanka shine mai ilimi, abokin faɗanka shine mai ilimi. An bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Sarki ya tabbata gare ka, ba mu da wani ilimi sai abin da ka sanar da mu. Kenan shi ma Annabi Adam kai ne ka sanar da shi. To a nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita Annabi Adam da ilimi. Annabi Adam shine ubanka, shine kakanka. To me yasa duk ɗa na ƙwarai ya gaji gidansu? To me yasa samari yau suke zama cikin baƙin jahilci? Ba ilimin addini, ba ilimin zamani, ba ilimin sana'a. Mutane su zinka zaman banza, jahilci. To ya za ka yi ka samu matsayi a cikin al'ummarka? Kana da lokaci, kana da dama, ka yi amfani da lokacin da ka samu kafin lokacin ya ƙure maka. Yanzu ka manta falalar ilimi? Manzo Allah yana cewa innal alima la yastaghfiru lahu kullu shay'in.
Hatta alhitanu fil ma. Malami masanin Allah, duk duniya, duk abin da ka sani na duniya, yana neman masa gafara, yana ce Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa. Ku ji wannan hadisin jama'a. Malami masanin Allah, komai da ka sani a duniya, yana neman mai gafara. Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa. Wutan nan tana neman wa malami gafara, karfen nan yana neman wa malami gafara, itatuwan nan suna neman wa malami gafara, ruwa yana neman wa malami gafara, inuwa tana neman wa malami gafara, ƙarfe yana neman wa malami gafara, wane ne yana neman wa malami gafara. Kai kai kai, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Annabi ya ce hatta alhitan fil ma, hatta kifi. Ka san adadin kifi a ruwa a duniya? Yawan kifi ya fi yawan ɗan adam. To hatta kifi da ke cikin ruwa, duk wani ruwa da ka sani a duniya da kifin da ke ciki, kifi yana cikin ruwa yana cewa Allah ka gafarta wa malami mai karantar da mutane. Wai sai wani yawa ya gari shi kuma bai da aiki sai dai ya rinka kiran malaman addini yana zagi. Ba ku lura ba? Ba ku ga yayin da ake yanzu ba kenan? Sai a kira malaman addini, malami na addini, malami mai da'awa, malamin da duniya ta shaida da mutuncinsa da darajarsa da iliminsa da hidimar addininsa da karantarwarsa, sai a liƙe hotonsa, wani ya zauna yana ɗura masa ashar. Ba ma fa wai abu na zagi zagi. Malamin nan yana da 'ya'ya, malamin nan yana da mata, malamin nan yana da dangi, malamin nan yana da 'yan uwa, ko da bai da ɗalibi ko ɗaya, ko don kunyar waɗannan ya kamata ka zage shi. Yanzu a social media abin da ake yi, sai mutum ya ɗauko malami yana magana sai ya nuna shi saboda ya iya danne-dannen waya, sai ce ƙarya kake yi. Yaushe wannan al'umma za ta yi albarka? Yaushe wannan matasa masu wannan ɗabi'a za su zauna lafiya? Amma malamin addini da yake shine bai da gata, ba wanda zai bi kadansa. Abun bakin ciki, abu mai ciwo, wai sai an zage ka, wai sai mutane wai sai su rinka turo maka zagin da aka yi maka. Kullum dan rashin mutunci mutum sai ga ya turo maka wani bidiyo, ko comment ba zai ba, kana buɗewa sai ga kai ake zagi. Ko ma ya ce malam kai haƙuri gashi an zage ka. Ni ina ganin duk wanda zai zo ya ga zagin malami ya ɗauka ya aika masa, kai baka rama masa ba, kai baka yi masa addu'a ba, kai baka ka tura mai, to me kake so yi? So kake ya rama zagin? Daman wannan hanya ce duk wanda ya shige ta ya san me ya shiga. Mu da sauƙi ma ai. Annabawa da ake kashewa, annabawa da ake kwantarwa a yi wa mutum yankan rago, annabawa da ake musu kaza, me ba a yi wa annabawa ba? To amma abin tausayi shine wai mutane yanzu har sun saba da jin zagin malami da cin mutuncin malami. Kuma wani abun bakin ciki, kaskantaccen mutum, wulakantaccen mutum, tozartacce a cikin al'umma, wanda bai da daraja, bai da kima, bai da mutunci, wai shine zai kira malamin addini shahararre ya zage shi. Kai ka ce malamin nan bai taɓa karantar da kowa ba. To wannan kun san me yake nunawa? Ana so a nuna mana ilimin addini bai da daraja, kuma ana so a nuna mana nan gaba shagaltuwa da harkar karantarwa da da'awa, wannan al'umma ta wannan zamani kenan suna mai da masu da'awa, masu karantarwa suna cikin wulakantattun mutane a ciki, kuma an buɗe ƙofa ga maƙiya. To ɗan uwanka musulmi almajiranka ya fito ya zage ka, to in wani arne ya zage ka za ka yi magana? Idan wani maƙiyi ya tsare ka a hanya ya ce zai kashe ka, za ka yi magana? Tunda an zage ka an yi shiru, nan gaba me za a yi? Sai a tsare hanya kurin a yaƙe ka. Wannan al'umma ta wulaƙanta ilimi, ta tozartar da ilimi. Da haka ya ku samari matasa, daga cikin hanyar da za ku kashe kanku kuna raye shine zaman jahilci. Kuma yau mutumin da annabi ya ce komi yana neman masa gafara, kai kuma ka zo kana zagin sa, akwai tambatsatsa irin ka? Akwai mara albarka irin ka? Za ka iya kwatanta zagin da ka masa da istighfarin da ake masa?
Allah ramma, ko akwai wata aya da take magana akan falalar ilimi?
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
To fa.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Haka.
والله
Cewa ne haka karata.
والله بما تعملون خبير.
Kaga na yafe ma, ka kwantar da hankalinka, ka daina tsorata, mu yi karatu kawai saboda Allah. Ka zama my friend, kar ka damu. Muhallin shahid, Allah da kansa ya ce, ya ku samari, walladina utul ilma darajat, wanda Allah ya bawa ilimi suna da darajoji, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, uncountable. Yanzu baka so ka shiga wannan layin? Allah ne fa da kansa ya ce masu ilimi masu daraja ne. Yanzu sai na daɗa ja maka wata aya, ya kai matashi, akan ka je ka nemi ilimi. To ilimin na zamanin ma muna baya. Duk wani abu na ƙere-ƙere da ci gaba mun yi baya. Musamman mu Afirka, Turawa suna ganin mu kamar dabbobi muke. Muna da ƙwaƙwalwa, muna da basira, babu ƙasar da za mu je mu yi karatu ba tare da mun yi fice akan wannan karatu ɗin ba. Wannan na'am, amma an kashe ƙwaƙwalen yaranmu da shaye-shaye. Shine shawarar da nake so na baku na biyu. Wallahi samari matasa, ku sani cewa harkar shaye-shaye ajanda ce. Kun san ajanda? Plan. Kun san plan? Wani abu ne da aka tsara mana shi musamman a samarinmu na ƙasashenmu na Afirka. Allah ya yi wa ƙasashen Afirka duk wani abu na arziki da ka sani. Wallahi Allah ya yi shi a ƙasar Afirka. Muna da mai, muna da ruwa, muna da iskar gas, muna da zinari, muna da azurfa, muna da uranium, muna da gold, muna da, muna da, muna da, muna da, muna da. Babu abun da ba mu da shi. To amma sai aka ƙara mana kuma da jahilci, basira ta ƙere-ƙere. Duniya ta ci gaba da ƙere-ƙere, duniya ta ci gaba da ƙirƙire-ƙirƙire, wanda ya kamata gwamnatocinmu su taimaki samari matasa su yi ilimi na zamani, su rinka creating abubuwa na ƙere-ƙere, kamfanoni, samar da abubuwa sababbi. To amma ya laita, wai har yau wai gadon da za mu kwanta sai mun je Dubai mu siyo shi, gadon da za mu kwanta sai mun je kaza mu siyo shi, ƙofofin ɗakunanmu sai mun je ƙasashen Turai mu siyo su, sai mun je Taki mu siyo ƙofa, kaza ɗinmu sai mun je kaza. Har mutum ya zo yana maka alfahari cewa na gina gidana gaba ɗaya babu wani kaya da ba na Turai ba ko ba na kaza ba. Alhali duk abin da aka yi, mutumin ya gudu fa, ko sallama babu. Allah ya sauwaƙe. Yaran ma yanzu abin da za ka yi min kenan? Mun ci baya, amma mu ne gaba a shaye-shaye. Yau duk gidan kurkuku, gidan kaso, idan ka je ka shiga a duk ƙasashenmu nan na Afirka, wallahi waɗanda suke participant ɗin, waɗanda suke cikin gidan kurkukun, wallahi yara ne matasa, wanda ya kamata a gan sun haddace Ƙur'ani, ya kamata a gansu a jami'o'i, ya kamata a gansu a cikin gona suna aiki, ya kamata a gansu suna hada-hadar kasuwanci. An lalata tunanin matasanmu da shaye-shaye. Duk inda ka ga ɓarawo, to yaranmu ne matasa. Mai tsare hanya yaranmu ne.
Ɓarawon takalmi a masallaci yaranmu ne, ɗan sane yaranmu ne, mai neman mata yaranmu ne, mai ɗauke-ɗauke a shago yaranmu ne, mai tsallaka gida yaranmu ne, matasanmu ne, mai zuƙar wiwi matasanmu ne, gidan giya matasanmu ne, wane ne matasanmu ne, idan 'yan mata ne mazinata matasanmu ne, yaranmu ne 'yan mata. To yanzu da haka za mu ci gaba? Da haka za mu ci gaba? Mu kashe kanmu da ƙwaya? To yanzu kai da ka zama ɗan ƙwaya, yaya za a yi ka zama abin alheri, albarka a cikin ƙasarka? Duk inda ɗan ƙwaya yake, in ka kuskura ka kashe rayuwarka da shan ƙwaya, wallahi ƙwaƙwalwarka mutuwa take, ba ta tashi. Ko ka tuba, da ƙyar kai wani abin kirki, haka za ka ƙare. In ka ci sa'a ka samu wani aikin shara ka ƙarasa a can, saboda ai ƙwaƙwalwar ta mutu. Ƙwaya kashe ƙwaƙwalwa take yi. To suna sane da illolin ƙwaya a tattare da ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Don haka tunda muna da musulunci, muna sallah, muna karatun Qur'ani, muna hadda, muna abubuwa da yawa, bari su kawo mana abin da zai cutar da mu, shine su zubo mana ƙwaya. Yau duk ƙasashenmu na Afirka ɗin nan babu inda ba a rikici da yaran mu matasa akan shaye-shayen ƙwaya. Yanzu har yanzu ba ku farga ba? Ku je ƙasashen Turawan ku ga haka yaran su suke. Na'am, suna da mabarnata a cikin su, amma ba irin yaran mu da suka mai da ƙwaya abin alfahari ba. In ka ji an fasa cikin wani a titi, wallahi matasan mu ne. In ka ga mummunan aski, yaran mu ne, matasan mu ne. In ka ga mutum da yagaggen wando yana tafiya da manya-manyan aljifai, aljihu wajen guda 15 ba ko kwabo a ciki, ɗan banza, komi babu. Zagi a titi, mutum ya zauna, duk motar da ta wuce sai ce wai Allah ya isa kuɗi na. Allah ya isa kuɗinka a ina? Ko da mutum ya wuce da mota sai a ce kaga ɓarayin gwamnati. To kai me kai? Ba abin da kai. Ta'addanci yau da ake yi a ƙasashenmu na Afirka, zubar da jini, satar mutane, barna, ƙone-ƙone, halakar da ɗan adam, tijara, sayan mutum da sai da shi da cinikinsa, gaba ɗaya yara ne matasa 'yan shekara 10, 20 da wani abu. Wallahi duk su aka ribata, aka sa su a daji, aka ba su bindigogi, suna kashe mutane. Ka kama mutum, ka sa wuka ka yanka shi yankan rago, a baka ƙwaya ka sha. Ka kama mutum ka riƙe shi, ka ce ko a kawo maka kuɗi ko ka harbe shi ko ka kashe shi. Idan ba a kawo kuɗin ba, ka sa kunamar bindiga ka harbe shi. To wace irin rayuwa za ka yi? Za ka tabbata ne a daji? Duk tsiya sai ka dawo wata rana. Wallahi malam, duk wannan plan ne, tsari ne aka mana. Ƙasashen da ba sa son mu, maƙiyanmu, suka yi amfani da jahilcin matasanmu, ba sa karatu, don haka suka tura ku daji, suka ba ku bindiga, ba kwa karatu, suka ba ku ƙwaya, kuka sha ƙwaya a cikin gari. Wani ya tafi daji yana barna, wani an bashi a cikin gari yana shan ƙwaya, wani kuma aka koya masa sata da haura gidan mutane. Allah shiryar da mu, Allah ganar da mu, Allah kuma ya sa mu dace. Ina muku addu'a ya ku matasa, Allah muku albarka. Wannan ƙasa ta mu ta Ghana, Allah sa mata albarka. Allah ya bada lafiya da zaman lafiya. Allah ya kwantar da hankalinmu, Allah ya ƙara arziki. Matasan wannan ƙasa, Allah ka ba su abin da za su yi, ka ba su sana'ar da za su yi, ka ba su ilimi, ka ba su wayewa, ka ba su ci gaba. 'Yan kasuwanmu, Allah ya ƙara musu arziki, Allah ya ƙara musu yalwa. Malamanmu masu da'awa, Allah ya musu albarka, Allah ya ba su kariya a duk inda suke. Allah kuma ya sa mu gama duniya lafiya. Zaɓe da ake tunkara za a yi nan da 'yan kwanaki ko satuttuka, Allah sa a yi lafiya, Allah sa a gama lafiya, Allah ya kiyaye rayukan mutane, kuma Allah ya bayar da zaɓi nagari, Allah kuma ya zaunar da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.